Kwatsam sai aka wayi gari a ƙasar Amerikan tana sauke wa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da ta ɗaura mata da kuma sakar mata kuɗaɗenta da ta riƙe da na wajenta da ma na sauran ƙasashe baki ɗaya. Kwatsam rana tsaka, ba zaman sulhu aka yi ba, ba cewa aka yi ku zo mu tattauna ba, ba komai aka yi ba, kawai aka wayi gari aka ga ƙasar Amerikan a yau ɗin nan tana sakar mata daskararren arzikinta wanda ta riƙe da kuma sakar mata takunkumi na ɓangaren kasuwanci da kowane ɓangare wanda ta dinga bi tana sakar mata da shi, kuma sannan da umartan kuɗaɗenta da wasu ƙasashe suka riƙe dalilin wannan yaƙin, da umarta a sakar mata wannan kuɗaɗen. Jama'a, me ya jawo haka? Duk da jamhuriyar Musulunci ta yi banza da abin, ta rabu da su, babu hanyar da yanzu ba fa magana sulhu ake ba, ba wai magana ake ku zo mu sulhu, za mu sakar muku kuɗin ku ba, za mu sakar muku da daskararren dukiyar ku, sannan kuma za mu bari za ku ci gaba da kasuwanci, ba wannan ake ba fa. Ƙasar American babu hanyar da bata nema ba a zauna sulhu, an yi banza da ita. In ta fito ta yi haushin ta ma, za jamhuriyar Musulunci za ta ce ni ba da ni kike ba, ni kawai abin da sani ki fito mu fafata. Babu yadda za yi. A kwanakin baya da ake magana sulhun nan, kar ku manta, ƙasar America ba ta yarda da cewa za ta saki wannan kuɗaɗen ba, ba ta yarda da cewa za ta saki wannan takunkuman ba. Dole sai in an yi zama na ɗaya sannan za ta fara ragewa, idan an zo zama na biyu sannan kuma sai ta ci gaba da ragewa har a zo a yi zama na ƙarshe. To wannan karan haka kawai rana tsaka kawai aka waye gari aka ga cewa ƙasar America tana ta sakar dukiyoyin ƙasar Iran, sannan kuma tana ta sakar mata takunkumi na ɓangaren alaƙa da kasuwanci da kuma wasu abubuwa haka kawai. Amma jamhuriyar Musulunci bata ce uffan ba, bata ce mata kuma komai ba, bata ce kala ba. Kawai ƙasar America abin take so ce ta yi ta ba ta dama ta zo mu zo a zauna a yi sulhu. Ta ba ƙasar jamhuriyar Musulunci, ta ba ƙasar American dama ta zo ta zauna a yi sulhu. Ba fa kurari aka yi ba, sannan ba irin wannan ihun da Trump din ya fara yi bane, sannan ba kuma kai hare-haren da suke cewa za mu kai mummunan hari za ba fashi aka yi ba. Kawai abin da aka waye gari a gari kenan. Ita kuma ta yi gul tana kallanta. Shin kuna ganin jamhuriyar Musulunci za ta je ta zauna magana sulhun nan, ko kuma za ta yi watsi da shi? Kuma sannan abin da ƙasar America ɗin ta yi, me a cikin ranta? Za ta shammace ta ne irin na baya? A'a. Za ta shammace ta ne domin a zauna a shawo kan al'amarin ta ɓangaren sulhu? A'a. Ƙasar American ta ƙare mata ne take neman sulhu? A'a. Ko kuma tana ganin cewa idan ta ci gaba za a kunyatar da ita ne? A'a. Yanzu dai ga baki ɗaya tambaya da sani da duniya ga baki ɗaya tana kallon jamhuriyar Musulunci, tana kallon jamhuriyar Musulunci. Za ta bari wannan abin zai sa ta dace zauna sulhu ne, ko kuma za ta ci gaba da kai hare-haren nan? Kuma har gobe jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai hare-hare, amma mi ta zuba idanta tana kallon dukkan ƙasashen Larabawan nan, mutum munafukan ƙasashen Larabawan nan wanda aka haɗa kai da su da girke sojojin ƙasar American. Duk inda ƙasar American ta yi yunkurin gyarawa ko kuma ta yi yunkurin buɗewa, nan take a cikin 'yan mintuna jamhuriyar Musulunci za ta sakar musu bama-bamai ta gama da su. Walau tsohon ma'ajiya, wato tsohon air defense, tsohon sansanin sojojin American, walau kuma sabo wanda ake so a kirkire shi ta sirri. Amma jamhuriyar Musulunci tamkar akan idanta take yi a cikin 'yan kwanan nan ga baki ɗaya ta hana sakat, ta ce mu da ku kawai muke so, daga ku sai ƙasar da kuka zo kuka tusarta mana ita, kuma take ci gaba da zaluntar makotanta, take mamaya, take kashe wanda take so, iya ku kaɗai muke so. Sai kuma munafukan ƙasashen da sai ga damar shiga wanda aka rabu da su ake kallon su, amma sauran gabaki ɗaya an cire su, ana kallon su kuma ana kallon motsin su. Wasu ma roƙo suke a daina kai musu hari, duk da suna cewa suna tare da jamhuriyar Musulunci. Allah ya ƙyale ki jamhuriyar Musulunci, Allah ya kare ki. Wannan abin kaɗai ya nuna cewa izza ba ta rago ba ce wallahi. Wannan abin ya nuna cewa ƙasar America sai ta durƙusa ƙasa ta ne, duk da dai an san cewa yaƙi bai ƙare ba, ana nan ana bin sabon salo ne, a gama wannan a shiga wannan ne. Amma muna da yaƙinin cewa duk inda ƙasar American da munafukan nan suka shigo, jamhuriyar Musulunci sai ta gama da su. Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci.
To fa, shugaban ƙasar Amurka ya ce fa siyasa an kamo duk wani wanda yake yaɗa ƙarayyakin cewa ta ƙare wa Amurka. Kun san muna yin zuwa muna gaya muku cewa tabbas ta ƙare wa gwamnatin Amurka, yanzu ma ba ta da kayan aiki sosai. Yake ƙara wallafa a shafin sa na Truth Social ke cewa United States har yanzu tana nan tana ƙirƙiran makamai, kuma tana da babban kamfani wanda ke ƙera mata makamai. Babu ta za a ce makamai ko bullet ko wasu abubuwa da ake yaƙi da su duk sun ƙare mata. Ya ce babu ta yadda haka za ta faru. Ya ce kullum ana nan ana ƙirƙiran makamai sababbi da ammunition kala-kala, makami ana kawo shi nan United States. Don haka ya ce zai fara hunting ɗin duk wani wanda ke yaɗa aƙida ta ƙarya wacce ake cewa United States ta ƙare mata, ko kuma wanda suke bada labarin cewa ta ƙare wa gwamnatin Amurka.
Trump yanzu ya dage fa sai ya karkato kanmu ba mu 'yan social media da kuma su wane ne haka wanda suke magana akan shi. Ya ce duk siyasa an kamo mutane kuma an hukunta su a daidai daidai da laifin da constitution na Amurka ya bayar, musamman ma 'yan ƙasa waɗanda suke ma ba da sirrin gidansu suna faɗa cewa ai ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Musan dama kwanaki gidan jaridar CNN ta rawaito cewa yanzu ta ƙare gwamnatin Amurka, ba ta da abubuwa kwata-kwata, kuma hujjoji ne sun nuna sosai. In ba haka mai ɗauka ta ɗauki hutu na tsawon mako ba ta da hare-hare ba. Ta yanzu ta kai kusan mugun sati ɗaya da 'yan motsi ba ta kai hare-hare kan sansanin sojojin Iran, saboda komai dai ya ƙare mata. Matasa ba haka daga ta ƙare mata sai ta ɗauki hutu na 'yan wayansu 'yan kwanakin da kuma sun gama kama kamai shikenan. Kuma ko ta ismin ta ƙare mata, babu ta da zai zo ya kira mu maƙaryata kamar yadda ke yin ƙarya ce wai mu maƙaryata ne. Ƙarya yake wallahi, ta ƙare gwamnatin Amurka. Don haka a taya mu share dan ya ji muna ƙaryata shi.
Shugaba Trump na Amurka ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kwanton ɓauna da aka yi ƙoƙarin masa. Wato hukumomin leƙen asiri da bincike na Amurka sun ce shugaba Trump ɗin na Amurka ya tsallake rijiya da bayan ne a birnin Los Angeles na jihar California, wanda akwai filin golf ɗin shi da zai je zai yi wani gangami na musamman na harkokin siyasa da wani tara kuɗi mu wani. Wanda shugaba Trump ɗin kafin gaban zuwan shi ya zo, wanda aka lura da wani matashi ɗan shekara 38 yana kaiwa yana kawowa, yana ɗaukan hotuna da wasu abubuwa da dama, wanda hukumomin bincike da leƙen asiri na Amurka suka ga akwai alaman tambaya tare da shi, wanda aka kama shi. Da aka fara binciken jakan shi da inda yake zaune da hotel ɗin da ya zauna, sai aka ga akwai ma wata bindiga kiran AR style wanda take ake ɗaura ma magazine, wanda bindiga ne mai haɗarin gaske, da kuma wasu abubuwa a shafukan shi na sada zumunta da abubuwa da dama dai na ƙin shugaba Trump na Amurka, wanda ake tunanin yana fakon ido ne da idan shugaba Trump ɗin ya hau layi kan podium kenan, kan drum, zai yi magana ko wani abu, zai iya buɗe masa wuta. Kuma abin da ya ƙara damun hukumomin tsaro na Amurka shine bai da rijista. Ga irin maganan da ake ana ma shugaba Trump na Amurka kwantar ɓauna kusan na huɗu kenan, wanda hukumomi yanzu sun ce suna ƙara binciken su gaba ɗaya, za su fitar da bayani. Amma dai an ce ya tsallake rijiya da baya, wanda a na baya bayan nan, kada ku manta, gab da zaɓen shi akwai lokacin da aka kawo mai hari da aka same shi a kunne. Akwai kuma lokacin da ana taron 'yan jarida na fadan White House, mahara suka kawo hari, aka buɗe wuta a wurin. Allah ya taimake shi ba a sami.